A misali, a bayanin da muka yi a kwanakin baya, mun magana akan cewa giya idan tana tsuranta ita a hakanta ba najasa ba ne sai ta shiga cikin mutum. Shine fahimtar da yawa daga cikin malaman shari'a da sauransu. Sai malam ke cewa, to ya wancan hadisin da Allah ya tsine mu mai dakon giya da sauransu da wannan ɗinsu? Bambancin da zaka bambanta su, wancan giya ne da aka ɗauko an yi ta musamman dan a sha. Wannan ko sinadarin giya ne aka saka a cikin wannan ba dan a sha ba, a wanke hannu. Sun sha bambam. An gani? Wancan garanti za a kai ta ne ga abin da shari'a ta ki, shine a sha a ciki, ta gusar da hankali, ta kawo barna, ta kawo lalacewar ƙwaƙwalwa. Shari'a ya fi kowa kishin ɗan adam da kanshi. Ina fata fahimta. Wannan ko ana tunanin ko kuma misali yaƙinan ma an zuba shi ne a wani abu, amma shin wanda ya zuba alamar sinadarin giya a sanitizer, sanitizer sha ake yi? Ya zuba shi ne ana wanke hannu. Ya zuba shi a turare, turare sha ake yi? Ya zuba shi ne a wannan. To don haka mu gane ruwan giya, madaran shi, ruwan shi giya haka ba najasa ba ne haka. Ina fata mun fahimta. Bari dai ku ji inda malamai suka fara. Idan ka koma ayan Alqur'ani, muna wannan sura, Allah zai ce maka: innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Aka lissafa giya, aka lissafa caca, aka lissafa giraya da wane ne shauransu, aka ce rijsun min amali shaytan. Wannan rijis ne daga cikin aikin shaitan, don haka ku nisance shi. A nan ne wasu malaman suka fassara rijisu da ma'anar najasu. To kalmar rijisu kuma baya ɗaukan ma'anar najasa shi kaɗai, bai ɗaukan ma'anar najasa shi kaɗai. Idan ka ce za ka fassara rijisu, ai ana nufin giya najasa ne, bi ma'ana har tana kwalbanta, har tana ina ne, sai mu ce maka saboda kalmar najisu, sai mu ce eh, sai mu ce to dawo Qur'ani da Allah yake cewa wa yaj'alu rijsa 'ala alladhina la yaqilun. Allah yana sanya kazanta kenan, wa iyadu billahi, a zukatan wasu. La, ar-rijsu can yana ɗaukan ma'anan ƙazaru. Giya ruwanta zai zama zai iya kasancewa ita kanta kazanta ce, an gani? Amma in ta shiga ciki ta zama najasa, saboda kalmar rijisu yana ba da ma'anan ƙazaru, ƙazara, bi ma'ana ƙazanta. Yana ma ma'anan arrijisu kamar wancan ayan wa yaj'alu rijsa, bi ma'ana yana yin azaba. Kaga yana zuwa da ma'anan azaba. To dilalan kalman shine dilalan tazalliyun ne, wata yana ba zai iya ɗaukar ma'anoni da dama. Shi yasa malamai suke cewa a tsuran madaranta ita ba tana matsayin najasa ba. Ina fatan an fahimta. Dan haka dan ta taɓa jikin mai sallah baya nuna cewa ta taɓa rigar shi yayi sallah da ita, baya nuna cewa sallar shi ba ta yi ba. An gani? Amma wancan ko wanda aka yi dakonta, aka sa ta a kwalba, aka sa a fridge, aka bulbe bakinta, kai menene, kashi 100, 99 cikin 100 ka san me za a yi da ita? Sha za a yi. Shi yasa manzo Allah ganin cewa sun karkata akan wannan sai ya tsine ma mai yinta da mai dakonta da wanda ya dillancin da wanda ya karɓa riba da wanda ya siya da wanda aka siyar. An gane? To amma sanitizer ba, har yanzu ba a taɓa jin an ce akwai wanda gashi nan ya buɗe ya ɗauko sanitizer, shi aikin shi nan sanitizer ba. Akwai? Ba ya yi ba. Malam, fiqihu daban, gano hukunce-hukunce irin wannan ba da karanta tajwidi ba ne, ba kawai mujarradin malamin tajwidi ba ne. Irin yadda muke a Najeriya, malamin tajwidi ma shikenan sai ya baka fatawa, ya baka fatawa a da POS, ya baka fatawa akan cewa sanitizer in an taɓe shi baya alola. Ba za ka gane da wannan ba. Ba mujarradin tafsiri ba ne kawai din kayi shi, ba za ka gane da wannan ba. Mujarradin kawai ka iya karanta littafan fiqh ba ne wanda suka gabata, ba za ka gane ba. Sai ka san usulul fiqh, sai ka san maqasid shari'a. Wanda ya san wannan ne zai gano maka irin wannan. Ina fatan an fahimta. To ya kamata.